Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri, inda zan gabatar muku da shiri mai suna Dandalin Kannywood. Ku biyo mu a sannu domin ku ji abin da dandalin yake ɗauke da shi. To madalla. A yau kuma muna ɗauke da labarin wata jarumar Kannywood ne mai suna Maryam Ceta. Maryam Ceta ta ɗora karatun Alƙur'ani a shafinta na Instagram, wanda hakan ya jawo cece-kuce. Shi dai wancan karatu da Maryam Ceta ta ɗora, ta ɗora shi ne a ranar 10 ga watan nan na Mayu da muke ciki. Kasancewar a wannan lokaci ta sami yabo daga wasu tsirarin mutane, waɗansu kuma suka ci gaba da kushe ta, wasu ma suna ta zaginta. Sai gashi a ranar 11 ga wata, Maryam Ceta ta sake ɗora wani karatun Alƙur'ani wanda ya zamo tamkar martani ga masu zagin nata. Maryam Ceta ta sake ɗora wannan karatun Alƙur'ani kimanin awa 13 a daidai lokacin da muke tattara wannan rahoto. Sai gashi abin al'ajabi. Kimanin awa 13 da wannan faifan bidiyo ya yi a kan shafinta na Instagram ya samu kimanin kwamen guda 139. A wannan lokacin, saɓanin wancan lokacin na baya, mafi yawancin waɗanda suke yin kwamen ɗin suna yaba mata ne. Ga dai irin abin da yawancin mutane suke rubutawa a ƙarƙashin wannan bidiyo na biyu da Maryam Ceta ta ɗora. Kuma dama Maryam Cetan ta mai da martani a wancan lokacin, inda take cewa in dai maganar ɗora karatun Alƙur'ani ne, yanzu ta fara ɗorawa. Ashiru Ahmad shi ne kwamen inda yake cewa masha Allah. Haka kuma wani mai suna Abdul shi ma ya yi kwamen inda yake cewa masha Allah, barka da shan ruwa Hajjaju, maƙi gani ya kau da idansa. Ya ɗin ikon Allah ce, babu yanda za a yi da ke, a inda ya rufe maganar tasa tare da yi mata fatan Allah ya yi mata albarka. Haske Wallpaper ke cewa kina yi muna jin daɗi, wasu ku sai dai su yi bidiyo ɗin hannu ɗaya a sama. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.